Karatu na 17, kundin ɗan masani. A karatu na baya mun tsaya inda wancan dattijo da shi da dabbobinsa suka kammala maganganun suka kuma nutse a cikin gajimare, a inda shi kuma Eden yake cikin wannan dokar daji ya samar da sabuwar fasaha, har ma an ba shi kyauta ta attribute point har guda 20, ya kuma saka attribute point ɗin kimanin guda 14 a cikin resistance. Wannan resistance ɗin ya ba shi dama ya samar da fasaha da aka kiranta da skin tempering, wadda za ta dinga gyara masa fata, amma kuma sai ya samu rauni. Iyakacin raunin da ya samu, iyakacin yanayin yadda ƙarfin fatarsa za ta zama idan ta warke. Za ka iya cewa duk da tararrabi da yake na cewa wannan fasaha za ta yi wahalar karɓar horo da kuma ƙara ƙarfi, to amma kuma dai yana ɗan jin daɗi a cikin ransa da lumana a lokacin da ya riƙe wannan gawa ya kuma ƙarasa cikin wannan kogo. Yana jin cewa kamar ya fi da samun tsaro. Idan da a da yana ji a kowane lokaci abu zai iya zuwa ya soke shi ya mutu, a yanzu ya daina jin wannan yanayi. Wannan kogo yana da girma, yana da faɗi, har ma ya fi ragowar koguna guda biyu da ya shiga, daɗin daɗawa kuma ya ɗan fi ragowar tsafta. Kawai dai sai da ‘yan sassa da za ka gani dai na jikin dabbobi a cikin wannan kogo. Kana gani ka san wajen farautar waɗannan dabbobi ne da ya kawar. Akwai abubuwa da yawa da yake buƙata da yake so, amma dai za ka iya cewa abu mafi muhimmanci a yanzu wanda ya ma fi samo danginsa muhimmanci shi ne ya rayu. Ta yaya zai rayu? A yanzu dai abin da yake buƙata ya fara yi shi ne ya samo fasahar izza wadda za ta ƙara masa kwanakin da yake da su, ya kuma ajiye wannan gawar ya ci gaba da tafiya. Wannan gawar za ka iya cewa ita kaɗai ce abar da ya gamu da ita a dukkanin wannan duniya wadda take iya tsayar da wannan lokaci. Da wannan zaki da kuma wannan gwaggon biri wataƙila suna da alaƙa da wannan agogo da yake hannunsa, to amma kuma ba shi da tabbas. Dalilin da ya sa ya yi tunani wannan zaki da wannan gwaggon biri suna da alaƙa shi ne farkon sanda ya gansu ya ji ƙaiƙayi a cikin agogon. Shin hakan yake nufin su ma suna da wata alaƙa kenan da lokacin, ko kuma dai kawai ƙaiƙayin ne? Ya duba zakin, to amma kuma bai samu komai ba. Ya daddatsa shi ma ya duba cikinsa, yana dubawa ko zai samu irin wani sirri a cikin ƙirjin wannan zaki ko kuma wani abu. Domin dai daga cikin labaran da ya karanta ya gano cewa ire-iren waɗannan dabbobi idan ka feɗe su za ka samu cewa ana ɗan samun wani dutse mai haske a ƙirjinsu. Wannan dutsen mai haske yana taimakawa. To amma kuma abin mamaki, duk da ya feɗe wannan zaki fa bai ga komai ba a ciki. Ya gama dube-dubensa, daga ƙarshe dai ya yanke shawara, tunda yana da bawa guda ɗaya a waje, bari ya kira shi. Ya kira gwaggon birin ciki. Ta yaya zan sami izza? Izza, izza ta hanyar kisa. A'a, kamar ya, me kake cewa? Yadda ya faɗa yana cije haƙora. Tuntuni dai tun lokacin yana duniya ya yanke shawara ya daina tambayar dabbobi ire-iren wannan abubuwa. Za ka iya cewa mafiya yawan dabbobi sama da kaso 99 babu wani abu da suka sani banda yadda za a yi su ci abinci. Saboda haka dukkanin wasu abubuwa idan ka tambaye su irin yanayin amsarsu ko kaɗan ba ta dacewa da abin da kake so. Duk da haka ya fahimci wani abu daga maganganun wannan gwaggon birin, duk da kuwa yana ta yin ƙinƙina. Ya ce ta hanyar kisa. Eh, wataƙila bari in kashe ka sai in gani. Jin wannan batu na Edith, gwaggon birin ta masa kallo Mai cike da damuwa tana ƙoƙarin ta tambaya, ta yi bayanin kanta. A'a, ta hanyar kisa. Duk da ƙoƙari da wannan gwaggon biri ta yi ta yi bayanin kanta ta kuma bayyana haƙiƙanin abin da yake ranta da abin da take so ta ce, ba ta dai iya faɗar wani sabon abu ba banda ta hanyar kisa. Wataƙila iyakacin ma kalmar da ta sani kenan ko kuma iyakacin ƙoƙarinta kenan. Fice mun, fice mun daga ni. Yadda ya fatattaki gwaggon birin ta fice, ya saki cikin dogon numfashi. Za ka iya cewa har yanzu yana da daƙiƙa 32 da zai rayu. Kuma duk da haka bai san ya za a iya samu wannan izza da za ta ƙara masa lokaci ba. Ɗan abin da kawai yake kwantar masa da hankali shine fasahohinsa. Ya juyar da energy da yake cikin jikinsa zuwa ‘yar ƙaramar bal ta sinadarin Dragon Essence a hannunsa, sannan ya canza siffarta zuwa siffar wuƙa. Dukkanin abin ya ɗauke shi daƙiƙa 2. Ya caka wannan wuƙa a jikin bangon, ya samar da wani ɗan rami wanda ya kai faɗin mita 1 a daidai tsakiyar ramin. Dragon Essence ya zuƙi sinadarin ƙasa cikin Dragon Dimension. Akwatin ya bayyana a gabansa yana sanar da shi abin da ya faru. A lokacin da ya caka wa wannan zaki wannan wuƙa, ya samar da rami, to amma kuma faɗin ramin bai fi ɗan faɗin inci kaɗan ba. Tabbas bai kai faɗin mita 1 ba, irin mitar da aka samu a yanzu. Kuma babban abin shi ne Edad ya yi amfani da wuƙa ne iri ɗaya, irin dai wannan wuƙar, irin yawan sinadarin ɗaya, irin siffar wuƙar ɗaya. Abin da Edad yake so ya sani shi ne me ya sa da ya soki zakin faɗin ramin da ya samu a jikinsa bai fi faɗin inci 2 zuwa 3 ba. Amma yanzu kuma da ya caka wannan bangon ya samu faɗi zuwa mita 1. Sanin waɗannan tambayoyi shi ne zai taimaka masa wajen sarrafa fasahohin nasa a nan gaba. Wataƙila wannan wani abu ne wanda yake da alaƙa da resistance wanda yake tsakanin zakin da kuma wannan bangon. Daga ɗan fahimtarsa, Ahmad ya gano cewa kowane abu a duniya yana da resistance kamar yadda shi ma jikinsa yake da shi. Kuma iyakacin ƙarfin resistance ɗin, iyakacin yanayin yadda mutum zai zama yana da ƙarfi a jikinsa da kuma yanayin yadda ba za ka iya cutar da shi ba ko da kana so. Wataƙila zakin ya fi wannan bangon resistance, shi ya sa duk da wuƙar iri ɗaya ce ba ta iya cutar da shi sosai kamar yadda ta cutar da bangon ba. Ya dunƙule hannu ya harba dunƙulen narkakken dutse. Saɓanin daƙiƙa 2 da yake ɗauka ya juyar da energy ɗin da yake cikin jikinsa zuwa Dragon Essence, wannan fasahar da ya dunƙule hannu ya amfani da ita rabin daƙiƙa 1 ta ɗauka. Za ka iya cewa fasahar Dragon Essence ta wuƙar fasaha ce wadda zai iya amfani da ita ne kawai a kusa da kusa a yayin da abokin gaba ya matso kusa da shi. To amma kuma narkakken dutsen zai iya amfani a kusa da kuma a nesa, domin dai zai iya harba shi can nesa iyakacin yanayin ƙarfin will power ɗinsa da kuma irin energy ɗin da ya amfani da shi. Crush shi ma fasaha ce wadda zai iya amfani da ita a nesa. To amma fasaha ce wadda kuma zai iya ƙaddamar da ita a kowane lokaci yake so, kamar dai fasahar intimidation. Sai dai kuma fasahar intimidation za ka iya cewa ta fi amfani wajen yanayi na kai harin bazata, ba ma tare da mutum ya sani ba ko ya kula, za ka iya kai masa harin bazata. Saɓanin crush wanda duk lokacin da Edad ya ƙaddamar da ita idanuwansa suna yin haske. Kafin ma hasken ya gama bayyana abokin gabansa zai gane cewa tabbas hari zai kawo masa. Ita kuwa intimidation babu wani haske da idonsa yake yi. Kowace fasaha daga cikin wannan ƙananun fasahohi za su dinga yin sama a lokacin da Edad ya ƙara wa Babbar fasaha ta classification ƙarfi. To amma kuma ƙara wannan babbar fasaha ta classification ƙarfi yana buƙatar izza, wadda kuma a yanzu ba shi da ita, domin da yana da ita da kwanakinsa ma zai ƙara. Su kuma ƙananun ƙananun fasahohi wanda ake kira da acquired skills suna da matuƙar sauƙi wajen samu da kuma ma reno, domin dai ko kaɗan ba sa buƙatar izza. Kawai abin da suke buƙata ya dinga amfani da su, iya yawan yadda ya yi amfani da su, iya yawan yadda za su ƙara ƙarfi. Za ka iya cewa kawai abin da yake buƙata shi ne wancan gurbi na fasaha. In dai yana da shi ya samu fasaha, zai iya sawa a gurbin. Misalin irin wannan fasahohi su ne interracial communication, wanda idan aka kalle ta za a ga yanzu har ta kai matakin level 6 da kuma yarurruka da yawa da ya ƙara mata. Fasahar status key za ka iya cewa wata fasaha ce wadda kawai tana ganin matakin mutum ne, kuma a ganinsa fasaha ce wadda za ta ɗauki lokaci kafin ya ƙara mata level, ba don komai ba kuwa saboda ba fasaha ba ce wadda take buƙatar ƙarfi ko kuma wani abu ana amfani da ita. Kuma saɓanin fasahar interracial communication wadda yare guda yake koya, ita ko wannan dan ya karanta abu guda ɗaya, wataƙila yana buƙatar ya karanta guda 1000 kafin su kai matsayin yare guda ɗaya. Kuma dai me a yanzu Edet bai damu ba, tunda dai fasahar ta status key ta ne masa iyakacin abin da yake so. A daidai wannan lokaci ya fuskanci babu abin da yake da shi sama da fasaha. Saboda haka ya rufe idonsa ya fara koyon fasaha ta spiritual sense. Ita ma fasaha ta spiritual sense wacce take ba shi damar ganin abin da yake gaba da kewayensa, fasaha ce wadda take ƙarƙashin fasahohin acquired skills. Saboda haka baya buƙatar longevity wanda ake kira da izza kafin dai ya ƙara mata ƙarfi. Saboda haka rufe idon nan da ya yi kawai tuni ya fara horo a kan fasahar. Ya amfani da fasahar ya fara duba zagayensa inda yake kimanin mita 30 ta kowane ɓangare. Spiritual sense tana da bambanci da sauran fasahohi, domin kuwa tana ba shi dama ya ga komai da idanunsa kamar yana gaban abin. Zai iya gani ta cikin wannan kogo da yake ciki, zai iya ganin samansa, zai iya ganin ƙasa, zai iya ganin waje da kuma baya. Kamar abubuwan suna tafin hannunsa. Ya rufe ido ya ƙirga adadin dabbobin da suke kewaye inda wannan tsauni, suna kai komo, suna cikin farauta, wasu ma ƙanshinsa suke bi. Amma daga sun taho suka hango wannan gwaggon biri sai ka ga sun koma. Yana ƙara amfani da ita yana ƙara ƙwarewa wajen yanayin yadda zai yi amfani da ita. Idanunsa a rufe ya ci gaba da amfani da ita har tsawon lokaci. A lokaci na gaba da ya buɗe ido, wasu akwatuna ne a gabansa guda uku. Fasahar spiritual sense ta ƙara ƙarfi zuwa level 3. Fasahar spiritual sense ta ƙara ƙarfi zuwa level 4. Fasahar spiritual sense ta ƙara ƙarfi zuwa level 5. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa ba wai kawai kalmar fasaha ta ƙara ƙarfi ba ne, a'a, a duk lokacin da fasaha ta ƙara ƙarfi, nisan abin da zai gani yana ƙaruwa. Misali, a da nisan kawai mita 30 zai iya gani daga wajen da yake. A yanzu kuma mitan nan ta ƙaru da sama da mita 5. Yana ganin sama da nisan mita 35 daga daidai wajen da yake. Tabbas wannan abu ne abin farin ciki, domin iyakacin ƙarfin fasahohinsa, iyakacin taimakon da zai samu wajen rayuwa a cikin wannan duniya. Ya juyo kan waccan fasaha ta cultivation manual, wato dai tsarin fasahohi na zuƙar sinadarin ki wanda za su ba shi dama ya samar da ƙarfin fasaha. Za ka iya cewa wannan ita kaɗai ce a yanzu Edet bai gwada ba. Dukkanin fasahohinsa ya gwada su, kuma dukkanin abubuwan da ya karɓa a wajen wancan dattijo ya gwada su, amma ban da wannan fasaha da ake kira da Immortal Dragon. Kana so ka ƙaddamar da fasahar Immortal Dragon ta zuƙar sinadarin ki daga iska? Eh, a'a. Edet ya duba manual ɗin, wato dai Bayanin da ya zo a ƙarƙashin wannan fasaha kafin dai ya ƙaddamar da ita. Fasaha tana ɗauke da waɗannan matakai guda uku. Mataki na farko shi ake kira da matakin meditation. Mataki na biyu ana kiransa da matakin absorption. Mataki na uku ana kiransa da matakin condensation. Mataki na farko mai suna meditation, za ka riƙe numfashinka har tsawon daƙiƙa 15 zuwa daƙiƙa 20. Sannan kuma za ka saki numfashinka tsawon daƙiƙa 1, ka seta energy ɗin da yake cikin jikinka. Sannan kuma za ka ƙara riƙe numfashinka har tsawon wannan daƙiƙu na 15 zuwa daƙiƙa 20, sannan ka saki numfashinka tsawon daƙiƙa 1. Haka za ka yi har sau uku. Sannan za ka tsaya ka lalabi sinadari na energy da yake cikin iska a kewayenka. Idan ka yi haka aƙalla sau 10, za ka shiga mataki na biyu. Mataki na biyu shi ne zuƙar wannan sinadari na energy da yake kewayenka. Mataki na uku kuma shi ne matse wannan sinadari na energy da yake cikin jikinka ya zama sinadari na izza. Za ka iya cewa bayanin wannan fasaha bayani ne na kai tsaye. To amma kuma abin da Edad bai gane ba shi ne, shin ta hanyar yin wannan kaɗai zai ƙara yawan izzarsa, ko kuma bayan ya samu abin da suka kira ɗin da wannan fasaha ta Immortal Dragon, yana buƙatar ya ƙara yin wani abu? Edad yana ji a jikinsa abin fa ba zai zama mai sauƙi haka ba, domin kuwa a lokacin da ya tambayi wancan dattijo ya zai yi ya sami izza, da a ce zai iya samu da wannan fasaha ta Immortal Dragon da tuni ya gaya masa. Abu ne dai mai sauƙi tunda fasaha tana gabansa kuma shi ma yana nan kawai gwadawa zai yi. Saboda haka ya ci gaba zuwa mataki na gaba. Ya riƙe numfashinsa ya saka, ya riƙe numfashinsa ya saka. Ya ci gaba da yi har tsawon kimanin minti 5 ƙafarsa a lanƙwashe. Bai sani ba ko hakan ya isa ko bai isa ba. Yana niyyar ya ci gaba, to amma kuma tuni ya fara haɗa gumi. Saboda tabbas yawan riƙe numfashin da saka matsala ne, ko a duniya ana iya yawan riƙe numfashinsa. To amma kuma idan ya daɗe yana yi dole zai ji ba daɗi a jikinsa. Daɗin daɗawa yanayin yadda yake riƙewar yana saka, yana jin abubuwan da suke cikin jikinsa suna juyawa. Kamar dai tabbas wani abu ne wanda ya shafi wannan fasaha da ya karanta da dattijon ya ba shi. Ba jimawa wani akwati sabo ya bayyana a gaban idonsa. Ka samu sabuwar fasaha mai suna meditation. Wannan fasaha za ta ba ka dama ka kwantar da energy ɗin da yake cikin jikinka, ka seta shi har ma ka ji sauran energy da yake cikin jikinka. Fasaha za ta ba ka dama ka ƙara saurin yanayin tafiyar yadda kake dawo da energy ɗin da ka yi amfani da shi har da kaso 100. Kana so ka ƙaddamar da fasaha? Kada ka manta kana da gurbi guda ɗaya ne da ya rage. Yadda ya cije haƙora, yana da gurbi guda ɗaya ne. To amma kuma wannan fasaha banda dai kasancewar za ta taimake shi wajen yin amfani da wannan fasaha ta Immortal Dragon, za ma kuma ta ƙara taimakonsa wajen dawo da sinadarin energy da yake amfani da shi wajen sarrafa fasahohi. A taƙaice dai za ka ce wannan fasaha ita kaɗai za ta ƙara masa ƙarfin daɗewa yana yaƙi har da kusan sau biyu. Ya ɗan yi tunani a kai, shin ya zaɓa ko kuma ba ya zaɓa ba. Yana cikin wannan tunani ne ya ga agogo akwatin da ke gabansa ya ɓace, wani akwatin ya bayyana. A wannan akwati rubututtuka ne masu yawa. Kusan tun da ya zo wannan duniya bai taɓa ganin akwati mai girmansa ba da kuma jerin rubututtukan da suke ciki. Duba wajaje, aƙalla wajaje guda 100 masu ɗauke da sinadarin energy mai yawan gaske sun bayyana a daidai wajen da za ka iya zuƙar sinadarin energy. Wannan wajaje su ne wajen da ake kira da Black Fly, waje ne da yake ƙarƙashin Empire Rabis. Waje mai suna Luffy, waje ne da yake ƙarƙashin Empire Bara. Waje mai suna Blinder, Waje ne wanda babu wanda yake da shi, har yanzu ba a gano shi ba. Waje mai suna Blinder, waje mai suna Akis, waje mai suna Yukas. Haka sai da aka jere wajaje guda 100. Tukun sannan daga ƙarshe akwatin ya sanar masa da cewa dukkanin waɗannan wajaje waɗanda suke da sinadarin energy mai yawa, akwai matuƙar yiwuwar wajaje ne da ake kiransu da dungeons, wato dai kamar wasu gidaje ne na tsafi waɗanda suke ajiye da halittu na tsafi, amma kuma a ciki akwai kayan izza masu yawa. Duk da yake cewa Edet bai ƙaddamar da waccan fasaha ta meditation ba, amma kuma a halin yanzu yana iya ganin waɗancan wajaje, wataƙila ta hanyar wannan fasaha mai suna Immortal Dragon. Manya-manyan fitilu ne na haske, kai ka ce wata fila ce, waɗanda suka tashi daga sassa daban-daban da suke kewaye da shi, wasu ma a can nesa, tafiya mai nisan gaske, to amma saboda hasken ya nufi sararin samaniya, Edet yana iya hango shi. Ga dukkan alamu fasahar da dattijon ya bashi mai suna Immortal Dragon tana ba shi dama ya iya jin inda wannan sinadari na nature energy yake komai nisansa. Bayan ya gama karantawa, sai kawai wani akwatin ya ƙara bayyana a gaban idonsa. Shin kana so ka zuƙe nature energy daga cikin waɗannan wajaje na gidajen tsafi da ka gani? Edet bai tsaya ɓata lokaci ba, ya danna A ya kuma jira. Kuma wancan wajajen na waye, ko ma na waye, kuma waye ya ajiye su, Edet bai shafe shi ba. Zai zuƙe sinadarin nature energy da yake cikinsu, tunda yake dai ya san cewa zai yi wahala masu wajen ma su taɓa iya ganowa shi ne ya zuƙe musu sinadarin energy, kuma ma me zai faru. Mu haɗu a karatu na gaba.